A yau da safe, misalin ƙarfe 10, ina kan hanyar ƙofar famfo sai wata kyakkyawar baiwar Allah ta dakatar da ni da cewa, "Don Allah yaya, cika min 100 zan hau mota." Na ce gashi nan 50 ce. Ta yi godiya sosai, amma gaskiya na kasa ɗauke ido. Kyawunta ba kamar ta mai bara ba. Sai na ce mata, "Haba baiwar Allah, mutuncinki da kyau ba su dace da bara ba."
Dukkan wanda ya buɗe wa kansa ƙofar roƙo, sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Haka manzon Allah ce.
Dan ke kyakkyawa ce. Allah ya yi miki kyau, diri da ƙira wanda duk namiji zai kwaɗayin samun irinki. Sai wata daga cikinsu ta ce, "'Ya'yana shida ne, tun bayan rasuwar mijina, rayuwa ta canza. 400 nake jira na haɗa na sai musu kunu domin su samu abin da za su kai baki." Wannan ƙaramin abu ya buɗe babbar tambaya. Me yasa bara ke ƙaruwa duk da zakka da sadaka? Rashin tsari, jahilci da kuma wasu da suka ɗauki bara a matsayin sana'a. Ta yaya za mu mayar da masu bara su zama masu sana'a? Da horo, da tallafi, kayan aiki da kuma tarbiyya. Idan ka ga mace tana bara da yara, taimaka da tausayi, faɗa mata gaskiya kuma ka nuna mata mafita. Bara matsala ce, ba hanya ba. Kowa na da rawar da zai taka domin rage wannan ɗabi'a a cikin al'umma. Wannan saƙo ne daga Umar Daneji, CEO Daneji Academy, The Billionaire Editor, insha Allah. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Kuma kai sai kai iyakacin ƙoƙarin ka kiyaye iya abin da a mataki naka na takawa zai iya kiyayewa, sai ka kiyaye, sai ga Allah ya taimake ka kan sauran. Amma mutum ya shiga maula, ya shiga roƙo, wallahi ya shiga uku. Allah ya tsare mu.